بين يديك السيف والقلم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ci gaba da gabatar da shirinmu na auratayya, za mu tashi yau, za mu tashi darasi na 9, inda za mu yi magana akan matan da suka haramta a aura guda 40. Waɗannan mata ko da an ɗaura aure da su, a daga baya aka gano cewa ɗaya daga cikinsu an ɗaura aure da ita, to wannan auren ya ɓaci. Sai dai dalilan kala-kala ne. Dalili na farko, akwai mata guda 7 waɗanda su gabaki ɗaya sun haramta a aure su har abadan abada. Ko da su da iya waɗannan ne suka rage a duniya, babu aure a tsakaninsu har abadan abada. Sannan akwai kashi na biyu waɗanda an haramta aurensu ne zuwa wani lokaci. Idan lokacin ya wuce ko wannan dalilin ya wuce, za a iya aurensu daga baya. Sannan akwai kashi na uku waɗanda wani dalili ne ko wani sababi ne ya jawo shari'a ta hana aurensu. Da wannan sababin ko dalilin zai kau, to da auren zai iya yiwa. To za mu fara ɗaukan kashi na farko, waɗanda auratayya tsakaninsu suka zama haramun ta dindindin. Kashi na farko su ne guda 7 waɗanda dalilin haramcin aurensu shine dalili na nasaba. Su ne waɗanda Allah ta'ala ya lissafo: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Waɗannan su 7, auratayya tsakaninsu da waɗanda aka lissafa haramun ne har abadan abada. Na farko ita ce uwa da uwarta da babarta da babarta da babarta har zuwa sama. Na biyu, ya da ‘yarta da ‘yarta da ‘yarta har zuwa ƙasa. Na uku, ‘yar uwar mahaifin mutum wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin mutum, wannan mata ba zai aure ta ba har abada. Sannan ta huɗu, ‘yar uwar mahaifiya wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyan mutum, wannan ba zai aure ta ba har abadan abada. Sannan kuma ‘yar ɗan uwanka, ɗan uwanka da kuke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yarsa ta haramta a gare ka har abada. Hakanan ‘yar uwarka da kuke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yarta ta haramta a gare ka har abadan abada. Waɗannan su ne su 7 waɗanda dalilin haramcinsu shine ta jingine ne na nasaba. Sannan kashi na biyu waɗanda dalilin haramcinsu shine shan nono, wato an sha nono, in mutum ya je ya sha nonon mace, to wannan matar ta zama babarsa ta shayarwa, mijinta ya zamo babansa na shayarwa, ‘ya'yanta sun zamo ‘yan uwansa na shayarwa, ‘yan uwan mijinta sun zamo wato gwaggwanninsa na shayarwa. Hakanan ɓangaren kuma ba wannan mata da ya sha nononta, ‘yan uwanta mata sun zamo ammominsa ko kuma wato kawunnansa na shayarwa. Saboda haka ba zai aure ta ba ita wannan matar don ta zama babarsa, ba zai auri 'ya'yanta ba, ba zai auri 'yan uwan mijinta ba, ba zai auri 'yan uwanta ba. Saboda haka nan 'ya'yan da ta haifa ba zai auri 'ya'yansu maza ko 'ya'yansu mata ba. Yadda ya haramta a gare shi ta ɓangaren nasaba guda 7 ɗin can, to haka nan waɗannan su masu 7 suka haramta a gare shi, saboda ya je ya sha nono a gidan, shi ma ya zama ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan. Amma dalilin da ya shigo da shi cikin gidan saboda ya sha nono ne a gidan. Sannan akwai guda 4 waɗanda su kuma dalilin haramcinsu ɓangaren surukuta ne. Mutum ba zai auri matar babansa ba, ba zai auri matar ɗansa ba, ba zai auri mahaifiyar matarsa ba, ba zai auri 'yar matarsa wanda ya tare da babarta ba. Waɗannan su 4 kuma dalilin haramcinsu su ne ta ɓangaren wato a surukuta ne. Sannan akwai waɗanda su kuma suka haramta saboda sababin li'ani. Duk wanda aka yi li'ani da mace, wato ya zama an tuhumi juna da zina har an je an yi li'ani, to wannan matar ta haramta bayan yin li'ani, ba zai aure ta ba har abada. Sannan akwai waɗanda su kuma shari'a ta hana a haɗa su ne a wajen aure. Misali, mutum ba zai auri mace ya auro ƙanwarta ko yatta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ya haɗa su su kishi ba. Haka nan mutum ba zai auri mace kuma ya auro ƙanwar babarta ko yar babarta da suke uwa ɗaya da babarta ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ba. Haka ba zai auro ‘yar uwan mahaifinta da suke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinta ba. Waɗannan ba a haɗa su su kishi. Amma in ka rabu da wannan Ko wannan ta rasu, kana iya auren ɗayar. Sannan akwai kuma waɗanda haramcin ƙari ne ya jawo ba za a yi ba. Mutum yana da mata huɗu, ba zai auri ta biyar ba. Ko da a ce ma misali mutum yana da mata huɗu sai ya saki guda ɗaya, to kafin ɗayar ta gama idda ba zai yi aure ba, domin tana cikin idda a matsayin matarsa take. To haka nan kuma ba shari'a ba ta ba shi dama ya ƙara fiye da huɗu ba. To shi ma wannan a wajen ɗa ba zai wuce huɗu ba, a wajen bawa kuma ba zai wuce biyu ba. Akwai kuma waɗanda wani dalili ne ya bujuro su 10 aka haramta wa mutum ya aure su. Na farko shine mata aure. Mutum ba zai auri mata aure ba tunda tana da wani auren, bai kamata kuma a ɗaura mata wani aure akan aure ba. Sannan mutum ba zai auri matar da take yin idda ba, sawa'un iddan nan ta saki ce ko kuma idda ce ta wato a mutuwa aure, dole sai an jira ta gama wannan iddar. Hakanan macen da take istibra'i ba za a aure ta ba har sai ta yi wannan istibra'i din. Ta huɗu, matar da take halin karuwanci ko zina ba za a aure ta ba har sai ta tuba, ta yi istibra'i, kuma ma an je an yi test a asibiti. Sannan matar da aka wa saki uku, mutum yawa matarsa saki ɗaya, saki biyu, har sakin ya kai guda uku, to daga baya ba zai zo kuma ya ce zai aure ta ba hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta yi wani auren tukunna ta fito daga gidan wancan mijin. Kuma auren ba shi ya shirya aje a yi auren ba, ba da haɗin bakinsa aka yi ba. Sannan wacce take cikin ihrami da aikin haji ko da umara, in tana cikin wannan ba za a ɗaura mata aure ba har sai tukunna ta fita daga ihrami. Hakanan musulmi ba zai auri kafira ba, ba mujushiya ko ba magujiya, amma zai iya auren ahlul kitabi. Hakanan ita kuma musulma ba za ta auri kafiri ba, ko ahlul kitabi ne ko ba nasare ne ko ba maguje ne, mutuƙar tana musulma to ba za ta auri wanda ba musulmi ba. Hakanan kuma mutum ba zai auri baiwa in yana da iko akan ya auri ya, shi kuma ɗa ne, to ba zai auro baiwa ba domin 'ya'yansa za su zama sun faɗa cikin bauta. Hakanan kuma hunsa mushkil, wato shi mutum yakan zama wata halitta Allah sai ya mutum namiji ne kuma mace ne, ma'ana yana da halittar namiji yana da halittar mace, ko kuma yana da halittar mace da halittar namiji amma halittar namijin ta fi ƙarfi, ko yana da halittar mace yana da halittar namiji amma halittar namijin ta fi ƙarfi, ko yana da halittar mace yana da halittar namiji amma kansu ɗaya. To waɗannan su ne wanda shari'a ta lissafo a matsayin matan da ba za a aure su ba. Ko da ku an yi ganganci an ɗaura aure da ɗaya daga cikin waɗannan, to wajibi ne a sunce wannan auren a warware shi. Mun taɓa samun irin wannan bayani, wani ya auri wata alhalin sun sha nono da babarta, ma'ana kakarsa ta shayar da shi nono, wanda kuma kakan nan tasa ta shayar da mahaifiyar yarinyar, ta shayar da mahaifiyarsa, kuma shi ma ta shayar da shi. Kuma daga baya sai suka zo suka yi aure da 'yar wannan 'yar uwar mahaifiyarsa, yan mahaifiyarsa. Sai da aka haifi 'ya'ya guda uku. Daga baya kuma sai aka ji bayani cewa ai auren asali ya halatta, amma tun da ya sha nonon da mahaifiyar yarinyar ta sha da mahaifiyarsa, don haka ta zamo 'yar uwarsa kenan ta shayarwa, wannan aure bai yi ba. Kuma gashi an riga an haifi 'ya'ya guda uku a cikin wannan aure. Dole aka zo aka warware wannan aure, domin kuwa rinjayen da aka yi shine shan nonon da suka yi da mahaifiyarta, ma'ana ya sha nonon da mahaifiyarta ta sha, mahaifiyarsa ta sha shine nonon kakarsa, nonon ita kuma ita ma kakarta. To da haka wannan sai ya zama wato aure ya riga ya haramta. To shi yasa ake son a yi bincike in dai har akwai kusanci a cikin waɗanda za a yi aure. Ko malamai suke so a kiyaye wannan ƙa'ida cewa duk yaron da aka ba shi nono a wani gida, to lalle a kiyaye wannan tarihin, domin wata rana aure yana iya zuwa ya shiga tsakani, kuma shari'a ba ta yadda da wannan aure ba. Wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a, tunda Allah ya nassanta a cikin Alkur'ani, dole a kiyaye wato waɗannan. To duk mutumin da zai aure, idan aka bincika aka ga cewa matar da zai aura ba ta cikin waɗannan, shine zaka ji an ce khalin minal mawane, wato ya zama cewa kafin a yi aure a bincika cewa wannan mata wato wacce za a aura a tabbatar babu ɗaya daga cikin abubuwan da muka lissafa guda 40 a kanta. Wataran kuma za ka ga mutum ya saki matarsa sai ya ce ya mai da ita, kuma ita matar sai ta ki komawa. Daga ƙarshe sai ta gama idda a haka, alhalin da zaran miji ya ce ya mai da matarsa, to ba kuma ta da ikon ta ci gaba da yin idda, domin yanzu ta koma mata aure. Sai kaga ta gama idda a haka, Alhalin an mai da ita, kuma daga baya wani ya zo ya aure ta. Sai ta yi aure a wani gida tana zaune, sai kuma a samu labari cewa ai mijinta ya mai da ita kafin ta gama idda. To kun ga ashe mata aure ce, dole a zo a warware wannan aure, domin an yi aure akan aure, dole a warware shi. Ko mutum mace tana tsakar idda sai ya zo ya nemi aurenta. Haramun ne mutum ya nemi auren mace tana cikin idda, kuma haramun ne a ɗaura auren tana cikin idda. In an ɗaura aure tana cikin idda, wannan aure ko shekara nawa aka yi sai an ruguje shi. Mun taɓa samun wannan, wata mata sai da ta shekara 9 da aure, sannan aka gano da mijinta ya sake ta jini biyu ta yi, ba ta yi na uku ba, ta je ta ɗaura aure. Dole aka ruguje wannan aure sai da ta ƙarasa iddar wancan auren na baya, sannan kuma ta zo ta sake wata sabuwar idda, kuma sannan aka zo aka tattauna yadda za a yi ta iya komawa gidan wannan mijin. Kun ga ashe kenan akwai kurakurai da yawa da ake yi akan wannan matsalar, wanda ya kamata a tsaya a tantance kafin a yi aure. Kaga wani a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ya yi amarya, ashe sun sha nono da ita amaryar da shi a wajen wata mata. Sai matar ta shigo ta ce masa, aiko kuna yara da kai da amaryarka na shayar da ku. Ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Rasulallah, muna zaune ni da matata, wata mata ta shigo ta ce ta shayar da mu muna yara. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to ya za ka yi? Ka je ka rabu da matar. Kun ga saboda ba a yi bincike ba aka fada cikin wannan hatsari. Haka muna fata za a kiyaye waɗannan mata da suka haramta a wajen aure. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به.